Daga cikin da kai maganar karatu din, san akwai ayar ƙarshe ta Suratul Fathi, ita ce wacce take ɗauke da dukkan hurufin hija'iyya. Duk abin da ƙur'ani ya zo da shi gaba ɗaya, wannan ayar ta kunshe su kaf. Shi yasa ga masu hadda ƙur'ani hafizai, idan za su koya wa yara rubutu na Alƙur'ani, to sai a rubuta musu ayar. Idan ya iya rubuta ta, to duk wani harafi ya tsaya a hannunsa. Ta ƙunshi komai, tana da matuƙar albarka. Duk gidan da ake karanta ta, Allah ne san iya albarkar da za su dinga samu. Shi yasa an so samu ne a koya yaran gida, koya ya haddace ta: Muhammadun Rasulullah sallam wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud zalika masaluhum fit tawra wa masaluhum fil injili kazar'in akhraja shada'ahu fa'azarahu fastagalaza fastawa ala suqihi yu'jibu az-zura'a liyagiza bihim al-kuffar wa'ada Allahu allazina amanu wa amilus salihati minhum maghfiratan wa ajran azima. A dinga karanta ta so ɗaya, so uku, so bakwai, yara sai to gidan zai samu albarka da bata da iyaka.
To an tafi Madina, a hanya sai Allah ya sauka da Suratul Fathi. To sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce: laqad unzilat alayya laylata suratul lahi ahabbu ila mimma tala'at alayhi shamsu, summa qara inna fatahna laka fatahan mubina. Annabi alaihi salatu ya ce a wannan daren an saukar mun da sura, ita ce tafi soyuwa a gare ni fiye da duk abin da rana ta huɗu a kansa. Sai aka ja karanta inna fatahna laka fatahan mubina li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. To wannan sura Annabi alaihi salatu wasalam yana santa da kyan gaske. Sannan a ƙarshen ta kuma akwai aya, ita ce ta ɗauki duk abin da Alƙur'ani ya zo da shi gaba ke ɗaya, duk hurufin Ƙur'anin ta haɗiye su gaba da ita ce Muhammadun Rasulullah sallam wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Duk gidan da ake karanta wannan aya, Allah zai wa gidan albarka, zai wa gidan arziki, zai wa gidan haske. Allah zai fidda shedanu da fitinu da abubuwa iri-iri daga wannan gidan. Zai zama gidan da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke so.